Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan tasha mai suna Hausa Tech Technology. A yau ba tare da ɓata lokaci ba, bidiyon mu yana ɗauke da bayanan yadda za ka samu offer mai sauƙi na sayan datar MTN. Kawai da ka tashi sayan data za ka shigo cikin dialer naka ne, offer ne mai sauƙi za mu nuna muku su hanya-hanya. Da farko akwai wannan code ɗin, za ka iya danna *121 sai ka sa hash, sai ka tura layinka na MTN. Wannan code ɗin iya layin MTN yake amfani wajen nemo data mai sauƙi. Idan ka yi, ya danganta da layinka kuma ya danganta da irin sa kati da kake yi wa layinka. Ga shi nan idan kuka kula aka ce top deal for me, data for me, recharge for me, combo for me. Ga wannan kuma bus for me ɗin nan. To wannan na farko, top deal for me ɗin nan, za ka iya taɓa shi domin ka shiga shi. Wannan ana iya samu na bonus na kati ma, ba iya data ba. Kun ga gashin nan suka ce enjoy, za su baka 1.5 gig for 300. 1.5 gig za su baka a ₦300. To yanzu bara mu koma mu ɗan taɓa, mu sa zero domin mu back, domin mu buɗe ɗaya abu na gaban. Sai wannan data for me number two ɗin nan, shi kuma in ka taɓa shi ma za ku ga gashi sun ce maka enjoy 700 MB for 300 and 1.5 gig for 500. Gashin nan za ku ga shi ma dai in kun kula wannan offer ce mai sauƙi. Bara mu sa zero mu back. To duka in ka je ka bibiye su za ka ga hanyoyin sayan data ne masu sauƙi. Haka da in ka bibiye su ya danganta da layinka. Kada ma ka je ko ka gwada ka ga layinka ba su yi ma ba ka ce yaudara ne ko wani abu. Ya danganta dai da irin layinka kuma da irin amfanin da kake da shi. Shine ya danganta da irin sa musu kati da kake yi a layinka na MTN. To sai abu na gaba kuma, ba sai na cika ku da surutu ba. Abu na gaba, za ka iya zuwa ka saka star, in ka sa *131 sai ka sa star sai ka sa 25 sai ka sa hash. Sai ka tura zuwa kan layinka na MTN. Sai ka jira shi domin ya gama searching ya buɗe maka kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan ba shi lokaci ya gama running. Gashi yana tafiya ne kamar yadda kuke gani, yawwa. Sai wannan kuma suka ce you will be charged 550 naira for the purchase of 200 MB data bundle, valid for 14 days. Wato wannan idan ka kula za su yi cajin ₦50 ne kaɗai idan ka tashi sayan 200 MB. Gashin nan bundle ne, za su yi expire ne tsawon kwana 14. Gashin nan sai bayan tsawon kwana 14 tukun za su yi maka expire. To kaga wannan shi ma hanya ne da za ka iya samun data mai matuƙar sauƙi. Idan ka tashi za ka iya kai ta sayan 200 MB, 200 MB, kai ta saya na 50 50 har sai ka haɗa 1 gig. Kaga wannan ma hanya ne da za ka iya sayan data mai sauƙi. To sai kuma abu na gaba, da ka tashi kawai da ka danna number one ɗin nan, gashi da ka saka musu number one, idan ka tura already za su yi charging a cikin wannan naka. To ni yanzu ba saya zan yi ba, kawai dai ina ba ku process ɗin ne, hanyoyin da za ku bi ku samu. To yanzu bara mu yi cancel sai mu nuna hanya na gaba. Sai shi kuma hanya na gaba, idan ka tashi za ka iya sa star sai ka sa 56 sai ka sa 7 hash. Shi ma ka tura zuwa kan layinka na MTN. Za ka ɗan bashi lokaci. Gashi da ya gama yin searching, gashi ya ce ma number one, buy 100 naira bundles and get 400 airtime and 100 MB. Shi kuma wannan, wato number one ɗin nan, abin da suke nufi a nan, za a cikin ₦100 za ka iya samun, za su yi cajin ₦100 ne, za su baka kati na ₦400, sannan da MB naira, za su baka MB guda 100 a duk a ₦100 kenan. Kaga wannan shi ma in ka kula hanya ne mai sauƙi. Sai number two, shi kuma abin da suka ce maka gashi 1 gig for 200. Kaga shi kuma wannan number two ɗin 1 gig za su baka a ₦200. Shi ma haka da ka sa, idan number one kake buƙata sai ka taɓa, sai kai selecting number one. In kuma number two kake buƙata sai kai selecting number two. Da ka tura musu za ka yi ta bin process ɗin ne har sai sun yi cajin kuɗin sai su saka maka datan ka. To sai process na gaba, shi kuma da ka tashi za ka iya saka star sai ka saka 131 sai ka sa star sai ka sa 65 sai ka sa hash, sai ka tura zuwa kan layinka na MTN kamar yadda kuke gani.
Da ka jira, yauwa, gashi kamar da kuke gani, gashi suka ce ma "Select preferred plan", wato ka zaɓi a tsarin da kake buƙata. A number one suka ce maka 250 MB 3 days plan cost 100, wato number one ɗin nan a MB 250 ne, tsawon kwana 3 za su yi kafin su yi expire, shi kuma ₦100 za su ɗauka. Sai number two kuma 1 gig weekly plan cost 200. Shi kuma wannan number two ɗin 1 gig ne za su baka, data 1 gig za su baka, shi kuma tsawon sati ɗaya ne, a ₦200 yake, 1 gig a ₦200 tsawon sati ɗaya. Sai number three kuma 4 gig monthly plan cost 1000. Shi kuma kaga wannan tsawon wata ɗaya ne, 4 gig, shi kuma a matsayin 1000 yake. Sai number four gashi 2 gig bi-weekly plan cost 500. Shi kuma wannan shi ma dai 2 gig ne tsawon sati ɗaya, shi kuma a ₦500 za su sayar maka shi. To kun ga idan ka duba ka ga wanda ya fi burge ka, kawai sai kai selecting. Idan number one ne, ka sa number one, sai ka tura sending. In kuma number two ko number three, duk dai ya danganta da zaɓin ka, abin da ka zaɓa in ka tura haka. Amma da sauri za ka riƙa yi kana tuttura musu saboda yanayin network. In ka bari ya daɗe ka tura baya, za su dawo da kai, sai ka sake sawa. Da sauri shaf shaf za ka ga kana bi kana bi mataki mataki har sai sun yi charges ɗin kuɗin. Wannan process ne muka nuna muku na hanya da za ku riƙa samun data a sauƙaƙe ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan yau ne ka fara ziyartar mu a cikin wannan channel, daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Da haka za ka riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora ba tare da wani matsala ba. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.